Na gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da kake bani, Lawan. Na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ka ƙara haƙuri. Ina sane da dukkanin kuɗaɗen da kake bi na.
Hafiz kenan. Na baka dama tuntuni, sai baya baya kake yi. Baka zuwa wannan shagon sai ka ji ka a matse, a takure. Wannan shagon fa nawa ne, ka sani, ba na wani ba ne. Abin da nake so da kai, duk lokacin da kake da bukatan wani abu, ka zo ka karɓa kawai, mu ci gaba da lissafi.
Ba damuwa. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ka tuna Hafiz, babu wani matsala ko kunci da ya taɓa dawwama a rayuwar ɗan adam, daɗi ko wuya. Duk abin da ya yi farko, tabbas da ƙarshensa. Hafiz, na yarda hakan, zan so kai ma ka yarda.
Na gode.
Ba ka da wani.
Ya aka yi?
Oga ne ce a kawo maka.
Kai, ka yi min bayani. Waye kai?
Mai gida Shanawa ne ce a kawo maka.
Ka gaya masa wannan kai mota, za mu haɗu a banki kamar yadda aka saba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat!
Yawa Hafiz, wanda da Allah ya kawo ka.
Me ya faru?
Na gode wa Allah da ya dawo da kai. Na ina ta roƙon sa kar ya ɗauki ran yaron nan a hannuna. Saboda haka yanzu ga ka gashi.
Allah, ka kawo mana sauƙin wannan halin da muke ciki.
Hafiz, Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai bawan da ya zalunci kansa. Allah yana son bayinsa na gari su zama masu adalci.
Saudat!
Sai bawan da ya zalunci kansa, Hafiz.
Me yasa kike furta wannan munanan kalaman ne?
Na furta, Hafiz. Har abada ba zan fasa wannan maganar ba, Hafiz. Har sai ranar da Allah ya karɓi ran yaron nan ya daina numfashi kafin zan daina wannan magana.
Doctor! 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 Ceton rai! Ceton rai, doctor!
Ogini, wetin dey happen?
Ɗana ne Walid ba lafiya.
Mene na muka?
Ɗana ne Walid ba lafiya. Ceton rai, doctor.
Eh?
Na rasa me yake damun yaron nan.
Hey! O wani ife ka m ga-eme nwa gị. Ba abun da zan iya ma yaronka. A shawara wanda zan baka, ki doka yaro wannan ki kai ka hospital saboda kulawa na musamman a baka. Yaron wannan yana cikin damuwa sosai.
Doctor, ba abin da zaka iya.
Officer, yi hankuri ki doka yaron wannan ki tafi babban hospital.
Inna lillahi Raji'un.
Ba zan ɓoye muka magana ba. Ki rush ki cece rayuwa yaronka. Yaronka yana cikin damuwa babba. Make you no waste time, make you dey go.
Me yake faruwa? Ya jikin yaro na?
Kai haƙuri. Allah ya karɓi ransa.
Kina nufin ki ce mun ya rasu?
Emergency. Emergency. Nan ne. To. Yaya, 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 ina yake? Yana ciki? Da sauƙi ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hafiz, sun ce wani abu ne likitocin? Sun faɗa?
Allah ya karɓi kayansa.
Me? Me kace, Hafiz? Ya mutu? Ya mutu, Hafiz, ba kace ya mutu. Ya mutu ba kace, Hafiz. Oke, abin da ka shirya kenan dama. Dama ka haɗa baki da likita za ku zo ku kashe min da. Shi yasa ka ki jira na. Shi yasa ka ɗauke shi ka taho. Baka jira ni na zo ba. Da ya ka jira ni na zo. Ka kashe min da, Hafiz. Burinka ya cika. Hankalinka ya kwanta. Hankalinka ya kwanta, Hafiz. Burinka ya cika, ka kashe min da. Na gode kaji. Na gode, Hafiz, na gode. Na gode da abin da ka min. Na gode. Na gode. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa. Allah ya isa. Ina za ka je? Ina za ka je? Ina za ka je? Allah zai saka min. Allah ya isa, mugu. Azzalumi. Kun gani ko? Kun ga ya kashe dan ko? Ya kashe shi. Ya kashe shi, shi yasa ya ki jira na. Shi yasa ya ki fita wata ne. Ya kashe min na. Shi kenan fa shi kadai. Da biyu. Da biyu, likita. Likita. Likita, in ba da kuwa ka da baki ba. Likita, ku faɗa min abin da ya faru. Ku faɗa min gaskiya, ina ɗana yake. Likita, aikin ku taimako ne.
Ina mu? Ina gajiya? Ina muka ji lafiya? Allah ya ji kansa. Assalamu alaikum.
Ina
Ya haƙuri. Alhamdulillah. Allah ya ji kansa. Allah ya mai rahama. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya mayar da madadinsa. Ya haƙuri.
Mu mun tashi mun tafi. Na gode, Allah ya ba da lada.
Allah ya masa rahama. Ya haƙuri. Saudatu, kuka ba naki ba ne. Ya haƙuri. Mu dai fatan mu masa addu'a, Ubangiji Allah ya haskaka cikin kabarinsa, Allah ya mai rahama. Allah ya mai rahama. Allah sarki. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya.
Ki yi haƙuri, abin da ya da ciwo, wanda ya fi mu sonsa ya ɗauke sa. Ki ta masa addu'a, Allah ya ji kansa.
Amin.
Tunda malam ya ƙaraso, mu yi niyya mu yi addu'a. Istighfari 10, salatu sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ina so ku gafarce ni. Kar ku yi wa magana ta mummunan fahimta. Shikenan, kana jin daɗi, ka zauna a cikin mutane kamar mutumin kirki. Burinka ya cika. Burinka ya cika. Shikenan, ka kashe ɗanka da hannunka. Burinka ya cika. Anya baka zauna kana karɓar makokin shi ba.
Haba baiwa Allah, bai kamata a ce wa'annan irin kalaman suke fita daga bakinki ba a matsayin ki na ƴa musulma.
Ya kake so na yi? Na ce ya kake so na yi?
Ok, kana so na zauna ne? Ya kashe ni kamar yadda ya kashe ɗansa?
Ba haka nake nufi ba. Wa iyazu billahi, muna ƙoƙarin gabatar da addu'an ukun ɗanki. Maimakon ki zauna a gida kina karɓar ta'aziyya, sai ki fito waje kina furta kalmar ɓatanci ga mijinki. Wannan bai dace ba.
Malam, kai ne baka san wannan mutumin ba. Macuci, azzalimi, mugu. Har kake furta wasu kalamai akan shi. Ya je ya kwanta kawai, ya fi sauƙi.
Saudat, mahaifinki mutumin kirki ne, me ke damunki ne?
Oh, shikenan, shikenan, saboda babana mutumin kirki ne, sai na zauna ya kashe ni kamar yadda ya kashe ɗansa. Sai na zauna ya ajali na saboda babana mutumin kirki ne, na yadda ni mutuniyar banza ce. Kaga malam, ka sauke min, ka sake ni na tafi gidanmu, na je can na yi zaman makokin ɗana, ya fi min alkhairi akan zamana a cikin gidanka. Macuci, azzalimi, mugu kawai.
Ku ƙyale ta, ta yi tafiyarta.
Eh, a ƙyale ni.
Mahaukaciya kawai.
Ai ba mahaukaciya ba ne ni, kai ne mahaukaci.
Hafiz, kar abin da wannan matan ta yi ya taɓa imanin, dan na san kana da juriya.
Ranka shi daɗe. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyar mu gare ka na rashin ɗanka da kai. Sa'an nan muna godiya don samun lokacinka da muka yi don tattaunawa da mu.
Na gode sosai, na yi farin ciki.
Ranka shi daɗe. Al'umma sun matsu su ji daga gare ka kan ajiye aikin da ka yi ba tare da lokacin wa'adin ka yayi ba. Wai shin me za ka gaya wa al'umma?
Me yasa ku 'yan jarida ba kwa shiga lungu-lungu don zaƙulo labarin da zai amfani al'umma? Me yasa ku 'yan jarida ba za ku shiga kasuwa don gayawa ma'auna illar tauye haƙƙin mudu ba? Me yasa ba za ku leƙa wajen manoma da makiyaya ba don wayar da kansu da kuma samar da zaman lafiya a tsakaninsu?
Ranka shi daɗe, sai na ga kaman ka kauce daga tambayan da muka yi maka. Labarinka muke so.
Ba kaucewa na yi ba, ina sane. In dai labari na ne, wannan shine labari na. Kuma ba za ku daina jinta ba har sai kun daina ba azzalumai dama da suke amfani da ku don biyan bukatarsu.
Amma ki bar kunya, Saudatu. Ban taɓa tsammanin aka da gare ki ba. Ina ilimi da tarbiyyar da aka baki? Ke da nazarci zaki kasance magajiyar tarbiyyar gidan nan. Amma kan babban ƙalubale a gare mu.
To wallahi ba za mu taɓa lamunta da irin wannan shashanci da kika kawo mana shi a cikin wannan gida ba. Ai wannan zancen banza ne, zancen wofi. Kin zauna sai ka ce ga ki dai kowa ya ganki ya yaba. To wallahi ba za mu taɓa lamunta da irin wannan munanan ɗabi'u a cikin wannan gida dai, ba za mu yarda da shi ba. Don haka ki kwashe kayanki ki koma ɗakin mijinki. Kuma ki sani, ko biki ko suna, in ba da sanin mijinki ne ba, kar ki yadda wallahi mu ga kafanki a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki kenan. Sha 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 kawai.
Ga wannan ki bata, sannan ki auna mata gari ta koma ɗakinta. Sannan a duk lokacin da kika shiga wani matsi, Ko kina da wani buƙata, ki aiko mana, za mu taimaka miki insha Allah. Da fatan kin ji wannan abin da na shaida miki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba?
Na'am.
Sannu da zuwa.
Barka dai.
Yawwa.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah. Hafizu, kai haƙuri. Zuwa na yi da kaina don na baka haƙuri. Duk abubuwan da suka faruwa duk muna da labari. Kuma mun mata faɗa sosai. Wanda insha Allah hakan ba ya sake faruwa.
Ba komai baba. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Muna nan muna ta addu'a. Insha Allah, Allah zai canza ma abubuwa mafi alkhairi da ka rasa a baya.
Amin baba.
Allah maka albarka.
Amin.
Allah maka albarka. Ke kuma ga abin da kika bari a gida. Ta, Hafiz, ni zan koma.
To baba.
Huta gajiya.
Allah ya kiyaye.
Ƙara haƙuri.
Allah ya kiyaye.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Malam Razaku.
Hafiz.
An kira sallan ne?
A'a. Ba kiran sallah aka yi ba.
Ha, to ya aka yi?
Na zo ne ka taimake ni. Kamar yadda Allah ya taimake ka. Abincin gidana ne ya ƙare. Wallahi kwana na uku matana ba ta ɗaura abinci a gidanta ba. Ina so ka taimake ni don Allah. Ko nawa ne ɗaya ne. Ka taimake ni da shi don Allah. Ka yi haƙuri. Ka taimake ni.
Ba komai, ka jira ni. Allah ya rufa mana asiri.
Hafiz. Me za ka yi da abinci, Hafiz? Ko sayarwa za ka yi ne?
Bai kamata ki zarge ni da sayarwa ba.
To in ba sayarwa za ka yi ba, me za ka yi? Ka ɗauki kwano ka zuba abinci a cikin leda kana ƙoƙarin fita da shi, in ba sayarwa za ka yi ba, me za ka yi?
Wani bawan Allah ne mabukaci. Kai haƙuri, na ɓata maka lokaci ko?
A wallahi ba komai.
To, ka yi amfani da wannan. Domin shi ya samu.
Na gode.
Wannan agogon
saka da alkhairi.
Jiya jiya aka bani kyautarsa. Don haka ka tafi da shi ka sayar. Na san zai kai naira 1000. Sai ka yi cefanen gidanka da shi.
Wannan da ka bani, wallahi na gode.
Kar ka damu.
Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya kiyaye. Hafiz.
Akwai abin al'ajabi a rayuwanka. Rayuwarka akwai abin darasi, akwai abin koya a ciki. Mafi yawancin mutanen da suke tare da ku a wajen aiki mutanen banza ne, amma halinka ya bambanta da nasu.
A duk lokacin da ka samu al'umma suna da yawa, za ka samu mafi rinjayensu lalatattu ne, amma ka sani akwai na kirki a cikinsu.
Mai gidan Zifi, mai gidan Zifi, wallahi ba ƙaramin jin daɗi na yi ba ganin kau daidan wannan lokacin.
Ai dama abin haka yake, Shanawa. Ni kai na so nake in kasance da kai har abada, musamman ma saboda shakuwar da muka yi da kai.
Mai gida Zifi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo neman taimako ne a gare ka sakamakon iyalina tana kwance asibiti, ana buƙatar jini leda 2 ko kuɗin sayan jinin. Shi ne na zo da ka taimaka min don Allah.
Kai kuma ka wane ne?
Sunana Bala, daga nan layin Zana.
To ni daga layin Yanta nake, kan layin Yumɓu. Yanzu duk mutanen layin Zana babu wanda zai iya taimakon ka sai ni? Ko kuma wani ya turo ka ne?
Kai tsaye na zo don ka taimaka min saboda Allah, kamar da Allah ya taimake ka.
To ba zan bayar ba. Naki ka je ka ga wa wanda ya turo ka, ka ce mishi ba zan bayar ba, naki. Tare. Fita ba gida. Irin haka ne fa mutane suke zuwa su lallaba, su zo su jingina a jikin kawo waɗin saboda kana da shi, da sunan wai a taimake su.
Ashe kana nan, Shanawa.
Waɗannan da wasa ne neme su.
Ai na ji daɗi yadda na ga har yanzu kana tattalin dukiya. Su ya gane.
Mai gida sai ya dai.
Wallahi akwai ɗan wani biki ne nake son je da na wata kawar budurwana. Shine nake son kuma ni na bi aboki, ya kamata a ce a ɗan masa ɗan wani abu.
Yaro ya To To akwai, ka san drawer ina safe ina.
ka ce wurin zan gama.
To ka je ta hagu, akwai rokashi, ka ɗiba abin da ya kamata ka ɗiba. Ka gane?
Okay. Thank you, Dad.
Bello.
Thank you, Dad.
Bello, Bello. To ka gani, wannan shine yashe kunya. Ko ba haka ba?
Shi ne ya dace, daga mu sai jininmu, ‘ya'yanmu. In ba haka ba, me za mu taɓa?
A je ana ta Ina.
Suka tara maka? Na, ai
Mai gidan Zibi.
Saudat.
A za ka fita? Na hana ka fita ne? Ko hana ka fita ne, Hafiz? To ka sani fa, idan ka fita babu wani ƙwayan abinci da rage a cikin gidan nan wanda za mu yi amfani da shi. Kullum kai kenan idan na maka magana ka ce Allah zai kawo, Allah zai kawo. Yau kuma me za ka ce mu?
Allah zai kawo.
Again?
Ko kina nufin duk mutumin da ya dogara da Allah zai ji kunya ne?
A'a.
Na yi miki sha'awa da yin koyi da wasu muminai bayin Allah wanda ayar Alƙur'ani ta sauka kansu, inda Allah yake cewa wa yuɗi'imuna da'aman ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Sadakallahul azim.
Kina nufin mahimmancin ciyarwa da suka yi, suka hana kawunansu da iyalansu, a banza Allah ya faɗe su a cikin Alƙur'ani?
Da duk wani mai arziki bai yi sha'awan sa kwanan abinci a gabansa ya ci ba tare da ya taimaki al'umma ba.
Hafiz, Hafiz, ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. Ya ce ka tashi ya taimake ka. Kana nufin kana zaune Allah zai kawo maka cikin gida ya baka? Dole sai ka je nema. Ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. An ce ka tashi ya taimake ka. Kana nufin kana zaune zai ɗauko abinci ya bamu a cikin gida ne? Saboda kawai kai ne bawan da ya fi so a duniya? Ai ba wai kana zaune zai kawo ba. Ai Allah ma ya ce ka tashi ya taimake ka. Alaikumus salam.
Malam, yaya?
Wani bawan Allah ne ya ce a kawo maka.
Wani bawan Allah? Waye shi kuma?
Gaskiya bai ce na bayyana sunansa ba. Sai an jima.
Mun gode. Hafiz, ba zan fa iya surfa masarar nan ba. Ba zan iya surfe ba. Yawwa.
Na yi tunanin wannan abin da ya faru zai zama ishara a gare ki. Haba Saudat.
Kuma fa haka ne. Gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya. Ba komai, ka je. Allah ya bada sa, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Na kira ka ne domin da shaida maka. Kawo wannan kwamishinan, sabon kwamishinan 'yan sanda ba alheri ne ba gare mu ba. Domin wannan ɗan tarihin yana son ya sa yatsansa a cikin idanunmu.
Gaskiya ne Shanawa. Wato ka riga ni a baki ne, amma ni kuma na riga ka a zuciya.
Me kake nufi? Sibi?
Sabon kwamishinan nan ya aiko min da takarda. Kuma abin da yake cikin takardar shine akwai kuɗaɗen ƙananan 'yan sanda wanda za a siya musu babura wanda na hau na danna kuɗaɗen. Sannan ya ƙara rubutu cewa akwai kuɗaɗen 'yan sandan da za su bar aiki wanda shi ma na haɗa na danne. Shi ne yake so ya ji.
Ina fahimci ka fa, mai gida Sibi. Wato kana nufin kenan mu tashi tsaye akan wannan ɗan taliki.
Kwarai da gaske. Domin na san shi tun yana tsauran ra'ayi.
To, ta ina mafita? Kana nufin baka da wani abin da za ka iya yi?
Mafita guda ɗaya ne, Shanawa. Tun da yanzu tunanin kau da shi bai zo mana ba. To ta hanyar da ya bi ya zo, ta hanyar ya kamata ya koma. Ko kuma
Na sani da tsohon zuma ake magani.
Wannan shi ne mafita.
Da tsohon zuma ake magani. Shi yasa nake son irin mai gida Sibi.
Kamar yadda labari ya zo muku, sunana Mujahid. Aiki ne ya kawo ni ba wasa ba, kuma aikin nake so in ga ana yi tukuru. Duk lokacin da ake bakin aiki, ba na buƙatar wasa ko kaɗan. Aikin kawai nake so. Yayin da nake duba files ɗin da suke kan teburi na, na ga files ɗin wasu daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suka bar aiki ba tare da lokacin barin aikinsu ya yi ba. Zan ba ku list ɗinsu. Ina so gaba ɗaya a nemo musu don ina so in gana da su. Gargaɗi na ƙarshe da zan muku shi, idan ana bakin aiki ba na son wasa.
Da fatan cewa zan ji daɗin yin aiki da ku, sannan kuma ina mana addu'a Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki namu, sannan kuma ya taya mu wajen aiwatar da shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu.
Yawa sannu, na gajiya.
Na gajiya.
Ya aka ji da jama'a?
Lafiya alhamdulillah.
Sannu sannu.
Lafiya?
An gwada min cewa nan ne gidan Hafiz.
Eh, nan ne.
Haka ne. Dan Allah yana nan? Ina son ganin shi.
A'a, baya nan, ya fita.
Okay. Dama daga ofis ne aka bani sako in bashi.
To.
So da Allah idan ya zo sai a bashi ko?
To. Za a faɗa masa.
To shikenan.
Na gode.
Na ji abubuwan da kuka faɗa kuma na gamsu. Ina tabbatar muku da cewa zan tsaurara bincike a kai. Sannan ina muku albishirin za ku dawo bakin aikinku. Wato wani abu da ya kamata ku sani shine mutane suna yin wata irin rashin fahimta wani lokaci, amma irin ku ƙasar nan take buƙata. Za ku iya tashi ku tafi, sai kun yi reporting bakin aiki.
Thank you, sir.